Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou kenan a yayin da yake yi wa shugabannin 'yan kasuwa albishir a game da matakan da gwamnatin Nijar ta ɗauka da nufin shafe musu hawaye sakamakon tarin matsalolin da suke ɗauka a matsayin dalilan hauhawar farashin kayan abinci a wani lokacin da al'ummar musulmi ke shirin fara azumin Ramadan. Yana mai cewa gwamnatinsa ta tuntuɓi hukumomin jamhuriyar Benin domin baiwa jiragen dakon kaya izinin sabke kayan 'yan kasuwar Nijar da ke jibge a tashar jirgin ruwan Kwatano. Sannan ya umarci ma'aikatar kuɗin ƙasa da ta haraji su sassauta kuɗaɗen wani harajin da 'yan kasuwa ke biya a can baya. Haka kuma aka ɗauki matakin takaita yawan shingayen bincike akan hanyoyin zirga-zirga, baya ga wasu muhimman matakan da aka ɗauka akan matsalolin da 'yan kasuwa suka koka a kansu, inda a ƙarshe aka ɗora nauyin zartar da waɗannan matakai a wuyan wani kwamitin haɗin gwiwa.
Par exemple, en quittant Niamey pour aller à Zinder, vous n'aurez pas plus de 5 contrôles.
To sai dai kwanaki 10 bayan haka har yanzu ba wani sauyin da aka samu a aikace, in ji shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar da ke shigo da kaya daga waje, Alhaji Sani Shekarau.
An ka ce in kaya za su shigo daga baya ana rage mutane wani abu. To akwai kayan da wataƙila ma ba su shigo ba to ba, ko suna bisa hanya ko za kenan ƙarshen da sai bayan ma azumi a gansu kenan talaka Nijar bai amfani da shi ba. Yanzu muna da kwana 10 muna jira, ba wanda ce mana uku. Mun taɓa yi musu letter, yanzu na uku kenan ba su taɓa kiran mu ba. Ya ce wajen mai da sukari da garin fulawa ana ragewa. Inda an bi hanya ta gaskiya, a lokacin marigayi Tanja sai da ya kira duk abin da ke gare mu ce mun gazojin mu, aka ce za a maida mutane kuɗin nasu. To ba kuɗin an ka maida ba, takarda ce aka yi, in ka kawo kaya daga baya sai a hidda, sai da abin ya kare haka nan.
Sabon tsarin biyan kuɗaɗen harashin TVA ta hanyar amfani da na'ura, wato facture certifiée, na daga cikin abubuwan da gwamnatin ta ce ta ɗauki matakin sassauci a kansu. To amma a cewar ƙungiyoyin 'yan kasuwa, soke wannan tsari ita ce hanya mafi a'ala a gare su, saboda haka ne suka yi barazanar rufe kasuwanni a ranar Alhamis ɗin da ke tafe.
Za mu tsaye da kasuwancin mu nan garin Yamai duk gaba ɗaya. Za mu rufe shaguna, muna fatar han mai keke na karta soya. Da an shaye mashin ɗin nan, mutanen mu da ke aiko mana kaya daga waje za su aiko mana kaya. Yanzu duka kaya nan masu zuwa Nijar sai dai manyan manyan 'yan kasuwar da sun yi oda, babu inda za su kai sai sun kawo Nijar.
Wannan shine karo na biyu da 'yan kasuwar Nijar ke shiga yajin aiki akan waɗannan matsaloli masu nasaba da biyan diyoyin ƙasa, saboda a cewar su tarnaƙi ne ga ci gaban harkokin kasuwanci a wani lokacin da duniya ke fama da ƙalubale da dama, cikin su har da matsalolin tsaro da illolin canjin yanayi.